Abubuwa da yawa sun yi trending, amma wanda ya fi jan hankali shine na mutuwan wata matashiya mai suna Ifunanya a shekara 26, wadda take mawaƙiya, kuma sanadiyar mutuwanta shine harbin maciji da ya harbe ta a cikin gidanta. Duk da ta yi ƙoƙarin ta yi ma kanta first aid, wato ta kula da kanta, ta yi ɗauki matakan da suka dace kafin suka kai asibiti, suka je asibiti har guda biyu, da na gwamnati da wanda ba na gwamnati ba, duka ba a samu maganin dafin wannan macijin ba har Allah ya ɗauranta. Wanda mutane da dama suna ta cece kuce, wasu sun ga laifin gwamnati, wasu sun ga laifin asibiti. Ta ya za a ce asibiti guda a birnin tarayya a ce babu antivenom?
Abu ne da duka mu tsira ba, abu ne ya kamata mu ɗaga hankalin mu. Ita nata ya wuce, to mu me makomar mu? Cizon maciji abu ne da ba yau aka fara shi ba, sabon abu ba ne, abu ne da ya kamata a yi maganin sa tuntuni. Muna 21st century ne yanzu.
Ƙarni na 21.
Wato 2026 shekarar kenan. To yanzu kamata ya ana magana nan har yanzu. Maganin maciji, maganin dafin maciji, antivenom kenan, ya kamata yana kowane asibiti, ba asibitin gwamnati ba, na private ba.
Abin da ya shafi shi wannan antivenom ɗin, yana ne matsalar da zai sa bara iya providing ɗinsa a Najeriya ya wadata?
Hujjan da suka ɗaura, ko in ce suka zauna a kai, shine da cewa shi wannan antivenom ɗin yana da matuƙar tsada. Na biyu, wurin shi ajiyan shi antivenom ɗin yana buƙatar wuri ne mai sanyi, wato daga 2 Celsius, 2 degrees Celsius zuwa 8, kada ya wuce kuma kada ya kaɗan. Idan ya wuce ko ya kaɗan, ba zai aiki yadda ya kamata ba ko kuma ya lalace. To kaga Najeriya wuri ne da zaka ga kana zaune a cikin asibiti zaki ga an ɗauke wuta. Yanzu ma muka ji labarin cewa akwai asibitin da suka yi wata 6 ba su da wuta. To ta ya za a ce a garin, a ƙasar da ake cewa babu isasshen wuta, kaga ai su masu asibitin za su ganin asara ne a wurin su su ɗauki kuɗi, musamman 'yan private.
Magana ake ta rai da lafiya.
Tabbas.
Wanda ya kamata ba na birni ba, ba na ƙauye ba, kowa an ɗauke masa nauyin wannan. Wane hujja ne ma za a kawo maganan wuta ya hana abun lafiya? An maida wuta luxury kenan.
Amma reality mu kenan ba
Wuta necessity ne, especially when it comes to maganar lafiya. Shi za a duba.
Jinyan mutum ɗaya da zai je ya yi a waje, wallahi kuɗin da za a kashe a caje shi yana iya dawowa ya gina irin asibitin nan har da storage facilities inda za su iya kula da wannan venom ɗin, antivenom ɗin. To amma kuma irin rashin ko in kula da ake yi, irin an maida Najeriya kawai irin like ba a ma kula da matsalolin mu ba, a damu ba, shi yasa zaki ga ba a ma mai da hankali akan ɓangaren, saboda su wanda suke da hannu da ruwa a cikin lamarin suna da kuɗin da za su yi affording su tsallaka, su yi flying, su tafi duk inda za su tafi a kula da lafiyar su, amma rashin kishin ƙasa ne.
Shi wannan macijin ko India sun fi macizai, sun fi samun cases ɗin harbin macizai, amma babu wanda ya mutu. Amma kin ga Najeriya ana samun cases guda 20,000 kusan duk shekara, kuma mutane 2,000 suke mutuwa daga harbin maciji. To ki kalla fa ƙasar da yake da maciji da yawa da mu nan da ba mu da shi da yawa, amma mu ne muka fi mutuwa.
Rashin ko in kula ne.
Tabbas.
Wannan abu ne da ake magana tukunna na gwamnati ta ɗau nauyinsa, ba wai magana ake na mutum ya saya kansa ba yanda yake a sauran ƙasashe. Inda ba da ya faru da wannan baiwar Allah ba, da babu wasu abin da yake faruwa ba kenan.
Tabbas.
Tunda ai cizon maciji ba daina shi akai ba, ba sabon abu ba ne kuma. Yana ne yana cizon mutane, yana ɗauki ɗaiɗai. To abu ne da ya kamata an wuce ƙarninsa, an wuce maganansa.
To abin da yake da tsada kuma tsadan kamar daga wurin a ce 60,000, 70, 80, 100,000. To kin ga kina buƙatan guda ɗaya, kina buƙatan guda biyu, kin ga ai zaki biya double kuɗi kenan. To ta ya kike tsammanin talakan da ke ƙauye ya iya affording wannan?
Rayuwa ai shine gaba da komai.
Magana yanda zaka sayi paracetamol ka ajiye a gidanka a matsayin first aid, haka ake so ka sayi antivenom? Ba haka zaka saye shi ba. Shi kuma wannan sai gwamnati ta ɗauka maka nauyinsa.